Tangaran. Komai ya canza mata, batun aure in kai mata, hankalinta yanzu zai karkata, wai rayi ka ɓata mata, ba ka sake ganinta akan haka, sayan mai kasada. Tangaran komai ta haɗa, raye 'yar duniya.
To wai me yake faruwa ne? Kin ƙi ki yi magana, kin zo kin sa ni a gaba kina kuka. Mu ba mutuwa akai ba. Ba wani ne ba shi da lafiya ba, menene? Ba ki ganin abin da yake faruwa ba? Wa alaikum salam.
Baba, ita kuma wannan me ya faru ta zo tana ta kuka?
To ina zan sani tunda bata faɗa ba.
Jidda, me yake faruwa?
Kai, ina ruwanka da ni?
Ina ruwana? Ni ke cewa ina ruwana? To idan ba za ki faɗa abin da yake faruwa ba, ki bar gidan nan ko kuma in sa kafa in tattaka ki a nan gurin.
Me zafi? Me kuma ya kawo zancen tattakawa da duka? Kaga wuce da Allah ka ba mu guri. Je ka, ni zan tambaye ta da kaina. Ha?
Ba magana na tuba bari ko kyautata.
Kin ga? Ki gaya min abin da yake faruwa. Kin ƙi ki faɗa. Shi ya tambaye ki, kin ƙi ki faɗa. Yanzu in na bakki da ke da shi, me kike tunanin za a yi?
Abin da ta sa gabanta take ba mai mata tsawa.
Hajiya, Samir ne. Na gaji da cin kashin da yake mun a cikin gida. Yanzu da ido na nake kallon shi da mata. Kullum shi harkan mata. Wani lokacin ma baya son kwana a gida. Abun yana damuna, Hajiya.
Gaskiya ne, dole ya dame ki. Uwar shi. Shi harkan mata, ki harkan ƙazanta. To akan me ba zai je ya nemi inda ran shi zai yi fari ba? Ka baro waje, ka taho gida, ka zo gidanka kana karo da kwanuka. Ka shiga ɗakin ka, gurin da zaka zauna sai ka janye tsumma zaka zauna saboda ƙazanta. Ya ba zai je ya nemi waɗanda za su faranta mishi ba? Akan me? Bari ki jin gaya miki Jidda, duk abin da yake faruwa a cikin gidanki yana nan a cikin kunne na. Ba abin da ban sani ba. Kar ki yi tunanin ban san me kike ba. Shiru ne na ƙyale ki, kuma dama na san irin wannan ranar sai ta zo wata rana. Ke me yasa a duniya Allah ba za ki kalli ƙawayenki saura ki ga yadda suke ba? Ki ma kalla a cikin gidanku ki gani. Da kika zo nan me kika gani wanda ya bata miki rai? Ta ya za a yi mijinki yana da lafiyar shi da hankalin shi ya san abin da yake riƙa zama da ke kina miki kazanta? Me yasa ke ba za ki wa kanki faɗa ba? Haka ake rayuwa? To wallahi in za ki daina ki daina. In ko ba za ki daina ba, yanzu ai ganin shi kike da wasu a waje ko? To wallahi wata rana a cikin gidanki zai ɗauko ya kawo. Wannan mazan na yanzu su ne za ki rinka cewa wai ke kina ƙazanta, wai namiji ba zai rabu da ke je ya nemi wata ba da kuɗin shi a aljihu? Biki isa ba, tunda ba haihuwar shi kika yi ba. Shawara na baki, na kuma gaya miki. An gaya miki, an kuma gaya miki, kin ki ki ɗauka. To me kike so a miki? Yanzu in ya daina kallon mata a waje sai ya dawo ke ya tsira miki ido ya kalle ki kina wari, kina ƙanni a cikin gidanki, ke ga ƙazama ko? Shine da kika ɗauko ƙafa kika taho kika zo kina mun koke-koke? Tunaninki in goyi da bayanki? In ce bai kyauta ba? To in kina so in ce bai kyauta ba abin da yake, ki je ki gyara halinki. Ki daina abin da kike. Ki je ki yi tsafta a gidanki. Mijinki idan ya taho tun daga soro ya riƙa jiyo ƙanshi ba ya jiyo wari ba. Ya shigo cikin gida hankalin shi ya kwanta in ya kalle ki, ba ya ji baya son ganin ki ba. Wannan shine magana. Na gaya miki, shawara ce na baki, idan kin ɗauka kanki, in biki ɗauka ba kuma ke kika sani, dan ke za ki kwana a ciki. Wannan duniyar da kike gani ta ishi kowa riga da wando wallahi, wanda bai zo ba ma jiran shi take, barantana kuma ke da kika tsufa a cikinta. Ki kama hanya ki koma gidanki, dan ni ba za ki zo mu zauna muna gwada tsawo ba. Ki koma gidanki ki je ki ci gaba da zama ki gyara halinki. Shine abin da zaki. Tashi kama hanya ki koma gidanki. Ki kuma je ki gyara halinki, na gaya miki. Kar in ji labari, kar kuma in zo in gani ko ki sake dawo min da irin wannan magana. Allah kiyaye ki gaida gida. Haka kawai ke ba a taɓa ganin ki da ƙazamar shiga ba, in an ganki fes, an ganki wanke hannu da ka taɓa, amma ki ce wai mijinki ba zai je ya miki ya kalli wasu matan ba. In kin zaki unguwa ne kike fitowa fes, duk wanda ya ganki a gidanki ba zai ƙara so ya ganki a wajen ba ma.
Wai duk abin da take da dalilin aika.
Yawon bariki tangaran, sayan mai kasada tangaran, ba a mata faɗa tangaran, komai ta haɗa tangaran, rayuwar ta duka tangaran,
Hello, Ashanti, ya kike?
Ta samu sake tangaran, harkar ta take tangaran.
Babu inda na je wallahi ‘yar uwa, kawai ni ce na ba makarantar hutu.
Batun aure in kai mata hankalinta yanzu zai karkata, wai rayi ka ɓata.
To yanzu dai mai labari ƙawata?
Ganinta akan haka sayan mai kasada tangaran.
Ta aiko sai dai ki mayan masa da kuɗinsa, dan ni na gama rufe babin harka da shi.
Yar duniya.
Aisha sarkin son kuɗi, Allah shirye ki da maitan kuɗi.
Ba tunanin waiwayawa, ba magana na tuba bari ko kyautatawa.
To shikenan ƙawata, gani nan, ai ban da ke. Babu wanda ya isa ya sa na zo saboda ko fuskarsa ba na son na gani.
Dalilin aikatawa yawon bariki.
To shikenan ƙawata, sai na ƙara su. Na gode.
Komai ta haɗa tangaran, rayuwar ta duka tangaran, ganga ta kaɗa tangaran, ta samu sake tangaran, harkar ta take tangaran.
A ku dakata. Ku dakata.
Zazzare mata kai.
Komai
Ku dakata. Hey!
Gafara mu dai mai babban ɗaki.
Shigo, shigo da kafar hagu. Kai, amma ki dakata. Ki dakata, akwai ɗan wata aljini a nan gurin, kai ki taka shi. Shigo a hankali. Yawwa, shigo, shigo. Kai, ku dakata ku kuma. To, to, ke. A ba ta ba ma ɗan aljini ba ai. Ɗan tito. Yawwa.
Ka sake ganin ta akan
Da kai. Akwai ɗan auta na a nan gurin.
mai kasada
Yawa.
Tangaran, komai ta haɗa tangaran.
Kai, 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 kai. Yawwa, a to, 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 to. Yawwa. Kai! Yawwa.
Boka, ni yar aiki ce a wani gida. To so nake a yi mun waje da matar gidan, ni in shiga daga ciki.
Ka ji mana mai ganiya. Shine ke mu kuma ke so ki yi amfani da wannan damar don ki cimma burinki? To buƙatar ki za ta biya, amma ba da gaggawa ba. A ƙarshe kuma mun hangi wani duhu wanda hakan ne yake nuna masifa za ta same ki bayan nasarar ki.
Na shiga uku. Boka, kuma babu yadda za a magance wannan matsalar?
Abun ba sauƙi, amma ki kiyaye dokokin da za mu gindaya miki. Daga yau ba ke ba sallar azahar ba la'asar, amma ki magariba, kaki isha, kaki asuba. Muna mai tabbatar miki idan har kin kiyaye dokokin nan namu, to buƙatar ki za ta biya. Yanzu za ki iya tafiya, amma ki tabbata kin dawo mana nan bayan nasarar ki. Kin gane?
Ka ɓata mata ba ka sake ganin ta akan haka.
Kai, kai!
Yar duniya. Tafiya take ba tunanin waiwaya. Ba magana.
Lallai ma gayan nan. Wai kulle ne ya tafi? Ya rena mun hankali, amma ni ma zan rena masa hankali. Ai yaya a banza dan ina da safiyaki.
Ko kyautatawa. Abinda ta sa gabanta take ba mai mata tsawa. Kuma wai duk abin da take
Ok. Dan ya san ina da extra key shine ya tafi ma ya ban makullin a jiki. Zan rena masa hankali. Hello, Ashanti.
Dan Allah ki yi haƙuri, ba zan samu zuwa ba, wani ɗan matsala aka samu kaɗan. Amma in ba damuwa dan Allah ki tura min account number ki in saka miki 10K. Alright, na gode.
Hankalinta yanzu zai karkata, wai rayi ka ɓata mata, ba ka sake ganin ta akan haka. Sayan mai kasada.
Samir, kana ta sun da kai kana ta san kai kana so ka mun magana. Me kake so ka ce mun?
Ina son ƙara aure.
Wace ce?
Wata yarinya ce a garin nan take. Nan sunanta Safiya. Amma dai gaskiya zaman kanta take.
Eh? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zaman kanta wallahi ba zai yi ba. Kai kaɗai ne Amir a zuri'an mu, wallahi ba za ka ɗauko mana bara gurbin ka kawo mana cikin zuri'a ba. Ba zai yi ba.
To ba komai Abba, dama dai na faɗa muku ne idan kun yarda. Wallahi, idan ma ba ku yarda ba, to zan iya haƙura da irin son da nake mata. Ko da son ta zai zama ajali na, zan haƙura.
Sai ko sai dai ya kashe ka.
Dakata. Wai me yasa ku mata in kuna buƙatar abu a ranku ko da bai saba Allah da manzon Allah ba ku sai ku kawo wannan matsala? Ba daidai ba ne. Shin idan yaron nan yayi wannan auren ba laifi yi ba, ba kuma kuskure yi ba, kuma jihadi ya ɗauko ta daga wata musiba ya cetar da rayuwarta. Ki ƙaddara ke ce mai mace, shi gidansu wani daban ne, aka zo neman auren yaki. Ya za ki ji a matsayin ki na ƴa mace kuma? Ki sani aure zai yi ba kuma fashi. Saboda haka, ka gane? Ka je ka gaya mata, ta je ta yi istibrai inda addini iya yarda da shi, wannan wanki da za ta yi guda uku. Idan ta yi, shi kenan sai a gani abin duk da za a yi sai a yi. Allah ya saka da amin. Amin. Saurara mu. Shi wannan al'amarin akwai jaraba kala-kala wanda Allah yakan ɗora ɗan adam lokacin da ya so, yayin da ya so, kuma akan wanda ya so. Ba kuskure ba, ai jihadi ne. Ya fito daga ita daga wani ƙarni, zai dawo da ita wani ƙarni. Sannan shi kuma wannan jihadin da ya Allah lada zai bashi.
Tunanin waiwayawa ba magana na tuba bari ko kyautatawa. Abinda ta sa gabanta take ba mai mata tsawa. Kuma wai duk abin da take da dalilin aikatawa. Yawon bariki sayan mai kasada ba a mata faɗa komai ta haɗa rayuwarta duka ganga ta kaɗa.
Assalamu alaikum. Sallama ne baki amsa ba. Ko shi ne yake ji ko saboda na kulle ƙofa ta baya. To abin da yasa ne haka ba wani abu ne ba, na so ne wani ya zo bari ta ya ƙara su inda kike. Shi sa na kulle ki ta baya.
A matsayin ka nawa wanda nake aure?
A matsayina na wanda zan aure ki nan ba da daɗewa ba.
A mafarkin ka ko? Dan ni ko a mafarki na bai taɓa zuwa ba.
Eh, ba lallai ba ne ya zo miki a mafarkin ki. Amma ni ya zo mu a mafarki na kuma da ni da ke da abu ɗaya ne. Maganar da nake so in gaya miki shine na je na yi magana da iyayena akan maganar aure na da ke. Saboda haka gobe za ki fara istibra'i.
Sannu ubana, me kake ɗaukan kanka ne? Kake sani abin da ban yi niyya ba. To bari ka ji in faɗa maka wannan karan kayi kaɗan kawai daga gani na baka san wace ce ni ba, baka san daga inda na fito ba, za ka rinka damuna da maganin aure a kan ni. To wallahi Samir ba zan aure ka ba, ka tattara ina ka ina ka bar min gida, don wallahi ba zan aure ka ba. Ka tashi ka fice daga wannan gidan kafin in nuna maka asalin kalata.
Batun aure in kai mata hankalinta yanzu zai karkata, wai rayi ka ɓata mata, ba ka sake ganinta akan haka. Sayan mai kasada tangaran,